Wato akwai gurare inda aka je aka sai ƙuri'u aka dimbige su gidan waɗansu mata, an kama ɗaya daga cikinsu tana da kati masu ɗimbin yawa, amma an samo 35 a gurinta. An kirawo jami'an tsaro an damƙa ta a hannunsu tare da katotin. Menene niyyarsu? Wai a rage yawan ƙuri'a, a rage yawan ƙuri'a don kal mutane su je su yi zaɓe, su zaɓi abin da suke so. Masu wannan niyya a nasu gani ba su za a jefa ƙuri'ar ba. To, wato in su ba a jefa musu ƙuri'a ba kenan kowa ma ya rasa.
Ita wannan katin zaɓe kati ce wadda ta fito daga wannan sabon girgam mai sabon fasali wanda ake ce ma fichier electoral biometric. Shi wannan girgam ɗin dan me ake ce mai fichier electoral biometric? Dan ya kumshi abu biyu. Ya kumshi sunan mutane da sunan tsahinsu da shekarunsu da saura duka dai abin da ya kamata a sani bisa mutum. Ya kumshi hoton mutum kuma ya kumshi abin da ake ce ma empreinte digital na yatsotsi 10 na mutum. Dan wannan ake cewa girgam mai sabon fasali ko fichier electoral biometric. Katin zaɓe da ake yi daga wannan fichier kin ne ake huddota. Kenan babu wani zancen a ce wannan katin ba biometric ba ce, tunda duk abin da ya kumshi, abin da ya kumshi wannan fishen ya kumsa, su ma wannan katin ta kumshe shi. Wannan abu na ɗaya. Abu na biyu, wannan katin nagarta gare ta, tunda wannan katin ba wanda ya isa ya salwanta ta, ko ba wanda ya isa ya yi irinta, tunda akwai abin da aka sanya ciki wanda ko fotokofin ta kai ba abin da yake hutawa, ba ka iya fotokofin ta.
To menene bambancin ita wannan kati ta zamani da waccan ta gargajiya wadda muka sani?
Bambancin su, wannan kati hoto gare ta, waccan wadda muka sani wadda muka saba zaɓe da ita batta da hoto. Kuma wannan banda kati tana da hoto. In kuka je runhuwar zaɓe akwai abin da ake cema list electoral biometric. Ita ma wannan list ɗin akwai sunayen masu zaɓe kuma akwai hotunan masu zaɓe. In aka je kanka a barka ka yi zaɓe sai in an tantance kama kai ne. Kenan mutane da suke kwatantawa ke da wannan katin da zan ma mutane suna iya zaɓe kamar inda suke so ko so goma. Wannan shaci huɗu ne, wannan hujja ce jabu, hujja ce wadda batta da kai batta da ƙawahuwa. Tunda duk in ka je runhar zaɓe kan kai zaɓe sai ka ga da katinka, ko ka ga da katinka sai an tantance in kai ne. Banda wannan, a yanzu a inda dokar hukuma ta zaɓe ta ce ko akwai sunanka bisa girgamkin zaɓe na cikin rumfar zaɓe, in dai baka da kati ba ka yi zaɓe ba. Ko kana da kati in babu sunanka baka iya zaɓe.
Zancen cewa kamar yanzu in ina nan ya mai na yi zaɓe ya mai na ƙare, kuma ina iya in taido su in yi zaɓe da dai kati guda, haka nan ana iya yi haka nan?
Wannan ma batta yiwa. Abin da yasa batta yiwa, a da kana iya wannan, mai yanzu batta yiwa, tunda in ka je kamar inda na kwatanta muku durun zaɓen da kuka je sai ka gwada katinka, kuma sai an diba in wannan katin akwai sunanka bisa. Kuma ko daga nan ka tashi kama an maida ka wani wuri, kan ka tayi in dai kana so ka yi zaɓe, in ranar zaɓe ba ta iske ka ba a inda ka yi, inda sunanka yake, dole sai ka je wajen hukuma, ƙaramar hukuma ta zaɓe ta baka takarda, wani abin da ake cin a harshen Faransanci récépissé de changement de résidence. Wannan shi kaɗai ne zai baka ka yi zaɓe inda babu sunanka.